الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, yau ma dai ga mu a wannan gidan TV na Africa TV 3 wanda yake kawo muku a tafsiri na waɗannan surori masu albarka. Kamar yadda kuka sani, a wancan shiri da ya gabata mun tsaya ne a cikin Suratul Jumu'a, inda muka kawo bayani akan falala da wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta samu ta hanyar aiko mata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan falala ta ƙunshi al'ummar duniya gabaki ɗaya, sannan kuma ta ƙunshi al'ummar Larabawa a keɓe. Sannan mun yi bayani akan abin da ya shafi wato Yahudawa da yadda suka ƙi yin aiki da littafin Attaura da aka ce su yi aiki da shi, saboda haka sai suka zama tamkar wato jaki da yake ɗaure da kayan littattafai bai san amfaninsu ba. Sai kuma abin da ya shafi su kansu Yahudawan da ƙalubalantarsu a kan wato cewa da suke yi su majibinta al'amarin Allah ne, wanda yake kuma Allah ya ƙaryata su akan haka, har yake cewa idan da gaske ne su yi fatan mutuwa, wanda yake kuma ba su iya haka ba. To kafin mu tafi a cikin wannan shiri namu na yau, za mu ɗan dakata domin sauraron tilawa ta ayoyin Alkur'ani mai girma da za mu wato ci karo da su a wannan karatu. A bismillah. Alhamdulillah. Allah maɗaukakin sarki a cikin Suratul Juma'a yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, Wato imani ya ƙunshi mutum ya ba da gaskiya ga Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya yi aiki da shari'ar da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ita ta hanyar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Idan aka yi kiran sallah a ranar Juma'a, a nan ana nufin sallar Juma'a kenan, kuma ana nufin kiran sallah wanda daga nan liman dama ya riga ya hau mimbari kenan zai fara huɗuba. To duk abin da kuke ku masu imani ku kasance kun tafi zuwa ga ambatan Allah. Duk abin da kuke ku bar shi ko yaya yake, bai kai girma kuma bai kai falala ta wannan sallah da aka kira ku zuwa gare shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa fas'au ila zikrillah, ku tafi zuwa ga ambatan Allah. Ambatan Allah nan ya ƙunshi wato huɗuba da za ku saurara idan kun je masallaci. Sannan har ila yau ya ƙunshi wannan sallah ɗin da aka kira ku zuwa gare ta. Duk waɗannan abubuwa shari'a daga cikin manufarta shine a saurari huɗuba, a saurari wa'azi da tunatarwa da liman zai yi yayin da ya hau kan mimbari, daga nan kuma a yi sallah. Dukkan suna da fa'idoji. Shi ya sa ma aka tanaji lada mai yawa, kamar yadda ya tabbata daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya je wato masallaci a ranar Juma'a, aka ware lokuta daban-daban da irin lada da mutum zai samu, wato idan ya je da a sa'a ta farko, a sa'a ta biyu, da wanda ya je a daidai lokacin da shi liman ya zo. Duk mala'iku suna nan a halarce, suna ɗaukan list kuma suna wato tabbatar da halartar kowanne da kuma wato tabbatar da cewa an rubuta irin wato aikin da ya na alkhairi domin samun lada a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ke nuna mana muhimmancin huɗuba da kuma wato kwaɗayi na jinta. Saboda ma muhimmancin huɗuba shi ya sa malamai na musulunci wato ma'abota fiƙihu suka tafi yawancinsu akan cewa wato huɗuban nan ana yin ta da yaren da mutane suke fahimta. Saboda menene? Saboda ma'ana da kuma wato fa'idarta ta je ga mutanen da za su saurara. Ba wai dole ne sai an zo an yi ta zuba ta da larabci ba. Ko da mutum zai yi larabci a matsayin shi na limami, to ana so lalle ya ware lokaci wanda zai isar da wannan saƙo saboda muhimmancin shi ga yaren da mutane suke fahimta a wannan guri. Kun ga wannan yana nuna mana muhimmancin huɗuba a ranar Juma'a kenan. Shi yasa aka ce duk abin da mutum yake kawai ya yi ƙoƙari ya tafi zuwa ga ambatan Allah da ya ƙunshi huɗuban nan da kuma sallah ta Juma'a kenan. Yake cewa fasau ila dhikrillahi wa dharul bay'. Bayan nan kuma ku bar kasuwanci. Kasuwanci, siye da siyarwa, abu ne wanda ɗan adam wato ya ɗauke shi da muhimmanci, kuma a haka ɗin yake abin yana da muhimmanci saboda harka ce wato ta neman halak. Idan mutum ya bi hanyar halak ɗin, to hanyar da kake kai na kasuwancin nan da duk abin da kake gani za ka samu, da zarar an ce maka an kira sallah, to lallai ka bar ko menene na kasuwancin nan ka tafi zuwa ga ambatan Allah, zuwa ga masallaci domin sauraron huɗuba, domin kuma halartar sallar Juma'a. Zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Yin haka din shine alkhairi gare ku, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Amma kuma da a ce kun sani. Idan kun sani, to ku sani cewa wannan din shine alkhairi gare ku. Ko da mutum bai sani ba, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi haka, to ko shakka babu wannan shine abin da ya fi alkhairi gare mu. Mu amsa kiran Allah kenan. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa fa'iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Abin da ya shafi sallar Juma'a ɗan lokaci kaɗan ne, kwata-kwata ba za a wuce ƙila minti 20 ba ga baki ɗaya ko minti 30 idan an daɗe. Ba a iyakance ka ba ko an riƙe ka an ce idan ka zo kai sallar Juma'an nan sai kai ta zama a masallaci har zuwa wani lokaci. Ana idar da sallar Juma'a, Allah yake cewa fantashiru fil ard, ku watsu a cikin ƙasa, kowa ya koma harkar shi, kowa ya koma kasuwancin shi, kowa ya koma harkar da yake yi, zai je ya same ta ba tare da ta tafi ta bar shi ba. Shaiɗan ne yake kawo mana ruɗi da waswasi cewa idan mutum ya tafi wasu abubuwa za su wuce shi. In ya tafi, wasu za zo su siyar da kaya a yi babu shi, ko zai rasa wani alkhairi. Alhali abin da yake gurin Allah Maɗaukakin Sarki shine ya fi alkhairi da a ce mun sani. Saboda haka da an idar da sallah, mutum ya samu wannan falala, sai ya koma ya je ci gaba da kasuwancin shi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara mushi, ya ci gaba da sauran al'amuran shi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara mushi. Saboda haka babu tsanantawa kuma babu kuntatawa a cikin wannan addini na musulunci, amma babu mai fahimtar haka sai mai hankali, mai hangen nesa. Sai yake cewa fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Idan kun yaɗu a bayan ƙasan nan, ku je ku nemi falalar Allah Maɗaukakin Sarki. Falalar Allah tana da yawa, ba ta da iyaka, yana sassaukar da ita a koda yaushe. Saboda haka ku je ku nema daga wannan falala ta Allah Maɗaukakin Sarki. Amma kuma kada dai ku manta da ambatan Allah nan, wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihun. Idan kun yi haka za ku samu babban rabo gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ambatan Allah abu ne mai faɗin gaske wanda ya ƙunshi ibadoji da yawa. Kun ga huɗuba da ita kanta sallar juma'ar ambatan Allah ne. To kuma bayan an gama wato sallar juma'an, aka ce mu watsu cikin harkokin mu nemi falalar Allah kuma mu ambaci Allah. A cikin wannan harkoki da muke, kada mu manta da ambatan Allah. Shi kanshi ka yi harkokin naka na kasuwanci da sauran abubuwa wato yadda Allah ya tsara, to shi ma wannan tamkar ambatan Allah ne. Sannan kana cikin harkokin naka na kasuwanci da sauran abubuwa, za ka iya ambatan Allah ba tare da kuma ka samu wata matsala ba. Kana zikirori, kana faɗin subhanallah walhamdulillah da ire-iren kalmomi na tasbihi da tsarkake Allah da girmama shi, duka waɗannan ambatan Allah ne. A taƙaice ambatan Allah a koda yaushe ana buƙatar musulmi ya dinga yawaita shi. Kada a samu wani lokaci da zai kasance mutum musulmi ya bar ambatan Allah. Shi ya sa ma Annabi alaihi salatu wassalam, wato daga cikin sunnoni da ya bar mana da wuridai iri-iri, akwai ambatan Allah a lokuta daban-daban. Lokacin bacci ga abubuwan da suka tabbata a sunnar Annabi na ambatan Allah. Safiya da maraice akwai zikirori da suka tabbata na ambatan Allah. Za ka shiga gida, za ka fita gida, za ka ci abinci, ka gama cin abinci, za ka sanya tufafi, za ka hau kan abin hawa, mota ko jirgi, duk za a ga cewa akwai ambatan Allah da Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar. Wannan ke ƙara fito mana fili da cewa a cikin lokacin ma kasuwanci da harkoki na yau da kullum, ambatan Allah ba a gama shi. Saboda haka 'yan uwa mu dage gurin yawaita ambatan Allah, musamman kuma mu bibi ambatan Allah wanda yake shine tabbatacce, ya tabbata a sunnar Annabi alaihi assalatu wassalam. Idan aka yi haka kamar yadda Allah yake cewa za a samu babban rabo. To dukkan wanda yake so ya samu babban rabo sai ya bi wannan hanya. Sai Allah Maɗaukakin Sarki yake ba da wani labari na abu da ya faru da wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ya kasance ya zama wa'azi ga su sahabbai a wancan lokacin da kuma sauran al'umma Annabi alaihi salatu wasalam har zuwa tashin kiyama. Shine wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Allah yake cewa idan suka ga kasuwanci ko suka ga wani abu na wargi ko wasa, to sai su wato rarrabu ko su tafi izuwa gare ta, izuwa ga wannan kasuwanci ko abin da suka gani wanda yake wato ba abin da ya shafi huɗu ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gabatarwa. Sannan kuma wa tarakuka qa'ima, sai su barka a tsaye kana mai ba da huɗu ba. Malaman tafsiri suke cewa wannan abu ya faru ne a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake huɗu ba, sai ya kasance an shigo da wasu kayayyaki ayari-ayari na kasuwanci daga ƙasar Sham. Sannan kuma da aka taho da waɗannan kayayyaki, sai ya kasance an taho ana busa, ana buga wasu abubuwa haka, sai ya ɗau hankalin mutane. To daga cikin sahabbai akwai 'yan kasuwa, to kowa sai aka samu yawanci sun fita domin ganin wannan kasuwanci domin su fa'idanta da su. Malamai suke cewa akwai uzuri da ake baiwa sahabbai a wannan lokaci duk da yake sun yi kuskure. Malamai suke cewa a wancan lokaci Wato huɗu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fara ko kuma yakan yi ta ne daga baya bayan ya gabatar da sallar Juma'a, kamar yadda dai muka san ake yin idi sai an yi sallah a yi huɗu ba. Saboda haka an riga an yi sallan nan, bayan an yi sallah to yana huɗu ba, shine wannan ayari na kasuwanci ya zo, shine aka samu wasu daga cikin sahabbai sun tafi. A ake cewa waɗanda suka rage ba su mutum 12 ba, irin su Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman, duk suna daga cikin waɗanda suka rage a cikin masallaci kenan. Wannan shine bayanin da wasu daga cikin malamai suke yi cewa bayan an idar da sallah ana huɗu ba ne suka tafi. To amma dai koma yaya abin yake, wannan kuskure ne wanda kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani akan haka, kuma aka yi ma sahabbai gyara a wancan lokaci ɗin. Kuma su mutane ne waɗanda yake a kodiyaushe abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zo da shi to shine suke ɗauka kuma su yi aiki da shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga nema musu kuma gafara kuma ya yadda da su. Saboda haka wannan ba zai zama wani abu da wani zai zo yana ambata domin ɓatanci a gare su ba, kamar yadda wasu daga cikin 'yan Shi'a sukan yi hakan. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa in faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima, sai su barka a tsaye kana huɗu ba. Sai Allah yake cewa qul ma indallahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Ya manzan Allah, ka ce abin da ke gurin Allah na daga falala da lada ya fi dukkan wancan abu da aka zo da shi na daga kasuwanci ko wani abu da mutum zai so ya je ya gani na wasanni da aka taho da su a lokacin da ake zuwa da waɗannan kasuwancin. Duk abin da suke tunani to abin da ke gurin Allah ya fi shi. Saboda haka da sun sani da sun yi tsayuwarsu a gurin ambatan Allah a gurin wannan huɗuba ɗin kuma sun saurare ta. Wallahu khairur raziqin. Allah Maɗaukakin Sarki kuma shine fiyayyen masu azurta mutane. Idan mutum ya yi imani da haka to zai tsaya ya bi Allah, kuma duk lokacin da ake buƙatar shi gurin bauta Allah da ambatan Allah zai tsaya ya yi. Idan ya gama zai je ya samu arzikin shi. Ya yi imani cewa duk abin da Allah ya kasa na rabo ne na mutum, babu yadda za a yi ya kubce mushi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato inna ruhal qudus nafakha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Lalle yadda al'amari yake shine babu wata rai da za ta mutu face sai ta gama cin arzikinta gabaki ɗaya. To duk wanda ya kasance ya kula da wannan to zai ga cewa ko menene ya je gurin ambaton Allah ma ƙarin alkhairi ne gare shi da ƙarin fatahi. Saboda wato bin Allah a nan ne dukkan wani alkhairi da falala da arziki yake. Saboda haka duk inda ya dosa zai samu arziki kuma zai samu komai. Wannan shine abin da wato wannan aya take nufi. So wannan ya kamata mu ɗau darasi musamman a wannan lokaci, a wannan zamani wadda za ka ga cewa mutane har cuwa-cuwa suke yi a harkar wato abin da ya shafi sallar Juma'a. Su ƙila a garinsu akwai masallatai daban-daban, lokuta daban-daban ake sallah. Sai ka ga wani yakan ƙi rufe kasuwancin saboda wai kada abu ya wuce shi na harka da kasuwanci da riba. Sai ya je wani guri ya bar ɗan shagon shi ko ɗan shi ko wani mai taimaka mishi a shago ko abubuwa irin waɗannan. Duk wannan idan mutum ya yi tunani zai gane cewa dan ya rufe shagon shi a daidai lokacin da ake sallar Juma'a wannan ba illa ba ne, kuma babu abin da zai rasa na arziki, zai dawo ya samu abin da Allah ya ware mushi. Allah ya sa mu dace kuma ya ba mu ikon faɗa kuwa. A nan wannan sura ta zo ƙarshe, Suratul Jumu'a, kuma kai tsaye za mu tafi ga sura ta gaba, ita ce Suratul Munafiqun, wato sura da ta sauka a Madina wadda take bayani akan abin da ya shafi munafukai. Kuma babban manufa na wannan sura dai shine a fito da makirce-makirce da surorin munafukai saboda a yi kashedi ga al'umman musulmi su guje musu kuma su san su cikakkun makiya ne. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Munafukai an same su a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, musamman a garin Madina lokacin da ya yi hijira, sai ya kasance musulunci ya yi ƙarfi. Imma dai mutum ya zama musulmi ko kuma ya zama kafiri. Kafiri ko ana cikin yaƙi da gwagwarmaya, saboda haka zai iya fuskantar kisa ko a kama shi a matsayin bawa. Saboda haka munafukai suna jin tsoron haka, kawai sai suka ce sun yi imani, amma kuma imanin nan a baki ne ba a cikin zuciya ba. Wannan shine munafunci, ɓoye akasin abin da ke cikin zuci da bayyanar da wato wani abu daban. Allah yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Munafikai idan suka zo gare ka ya manzan Allah, za su ce mun shaida cewa kai manzan Allah ne. Haka suke faɗi, kuma har rantsuwa ma suna yi.
Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. To yadda al'amari da yake dai, Allah dama shi ya san cewa kai manzon shi ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Amma yadda al'amarin yake, Allah maɗaukakin sarki ya shaida kuma ya sani ya tabbatar cewa munafukai maƙaryata ne. Ba su yi imani a zuciyarsu cewa Annabi alaihi salatu wassalam wato manzon Allah ba ne. Sai Allah maɗaukakin sarki yake faɗin wani daga cikin siffan munafukai banda ƙarya da suke yi. Akwai abin da ya shafi ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Su munafukai sun riƙi rantsuwarsu wata garkuwa gare su da za ta ba da kariya ta yadda ba za a yaƙe su ba ko a kama su a matsayin bayi a gurin yaƙi, abin da ake wa kafirai. Wato rantsuwar da suka yi da imani da suka yi, duk abin da kawai suke nema su cimma buri kenan shine kada a cutar da su. Sannan kuma ko da an zo wani yaƙi an ɗibo ganima, su ma su zo su ce a kasa da su, su ma suna tare da muminai. Saboda haka a taƙaice idan muka lura da manufofin munafukai, za mu ga cewa manufofi ne kawai na san duniya, ba manufofi na tsakani da Allah ba, babu ikhlasi a tare da su. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Ƙari akan mummunan aikin munafukai shine wato sun kauce daga hanyar Allah, sannan kuma sun kautar da wasu mutane ɗin. Sun ɓace kuma suna ɓatarwa, suna kwaɗaitar da wasu akan cewa su ma su zama kafirai ko su zama masu munafunci. Sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa innahum sa'a ma kanu ya'malun. Lallai ne tir da irin wannan aiki da munafukai suka kasance suna aikatawa. Kowane aiki daga cikin waɗannan ayyukan aka ɗauke shi shi kaɗai, za ga cewa mummunan aiki ne. Na farko ƙarya, sannan na biyu rantsuwa akan ƙarya, na uku bayyanar da wato imani da ɓoye kafirci, sannan na huɗu wato kautar da mutane daga hanyar Allah da hana su shiga addinin Allah da hana su yin imani, imani nagartacce. Waɗannan ayyuka ne munana wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi tur da su. Sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim. Dalilin da ya sa kuma ya kasance sun siffantu da waɗannan miyagun ayyuka, daga wannan su koma wannan, daga wannan su koma wannan, wannan ya fi wancan muni, wancan ya fi wancan muni, ya zama sakamako gare su saboda menene? Da farko sun yi imani ne, sannan kuma sai suka kafirce. Malamai suke cewa akwai nau'in munafukai ko jinsin munafukai da sun yi imanin da farko suka zo su kafirce. Wasu kuma suke cewa abin da ya fi fitowa fili, wanda shine ma'anar abin da ake nufi a nan, sun yi imani a bayyane a harshen baki, amma kuma sun kafirce a cikin wato zukatansu. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim. Sakamakon haka sai Allah maɗaukakin sarki ya sanya musu wani irin rufi akan zukatansu. Dama ita zuciya ita ce komai, ita ce take haskakawa mutum rayuwa da fahimtar addini da imani idan mutum ya kyautata ta. To su da yake sun ɓata zuciyar da miyagun ayyuka, sai Allah maɗaukakin sarki ya yi musu wani irin sakamako kwatankwacin wannan aikin da suka yi, sai ya sanya musu wani irin rufi, fahum la yafqahun, sai kasance ba ma sa iya fahimtar abin da yake shine gaskiya, abin da yake shine daidai, balle a ce sun yi imani cikakke kuma sun yi ikhlasi, sun zama kamar yadda muminai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam nagartattu suke. Sai Allah maɗaukakin sarki yake ƙara ba da labari dai akan irin waɗannan munafukai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum. Yadda al'amarin yake, idan ka ga irin waɗannan munafukai, zaka ga yanayin jikinsu da yanayin surarsu yana burge ka. Zaka gansu mutane ne da suke cikin ni'ima, da ka gansu ka ga annuri, ko ba ce annashuwa ba, za mu ce annuri ba. Da ka gansu za ga mutane masu alaman jin daɗi da sakata da walawa, ma'ana suna da kuɗi, suna cikin nutsuwa. Tu'jibuka ajsamuhum. Sannan kuma daga cikin siffofinsu, wa in yaqulu tasma' li qawlihim, idan suna magana kana jin maganar su, zaka ji magana mai daɗi tana burge ka saboda akwai fasaha da tsara magana, amma kuma wato maganganu ne waɗanda yake ana tsara su bisa ƙarya da yaudara. Saboda haka wannan sifa ce ta munafukai. A yanzu ma duk wanda ka gan shi irin haka, masu faɗa da addini, irin waɗannan mulhidai ɗin nan masu yaƙi da addini, za ka ga suna fitowa da kamanni Masu kyau, suna maganganu waɗanda yake na kautar da hankalin mutane, suna yaƙi da addini, suna yaudarar jahilai. Amma duk wanda ya kasance mai ilimi, mai basira, ya san cewa waɗannan sifa ce ta masu faɗa da addini a kaikaice. Allah ya kiyamu. Saboda haka munafukai haka suke, da ka gansu gwanin ban sha'awa a ido, sannan kuma in ka ji magana su za ka ji magana ce wadda tana ɗauke da wani zaƙi ko siga na yaudara. Daga cikin sifan su Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ka annahum khushubun musannada. Sai dai wani abu da munafukai suke da shi shine gashi suna magana ɗin nan kana ganin su kaman wani abu, amma shirme ne dukkan su gabaki ɗaya. Kana iya siffanta su da wasu itatuwa waɗanda aka jingine su, waɗanda yake ba su da hankali, ba su da fahimta, ba su san koya za a yi da su ba. Irin munafukan nan kamar haka suke, ka annahum khushubun musannada, ba su fahimta. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Daga cikin sifarsu shine wato dukkan wani tsawa ko sauti ko wani abu da za su ji, tunani suke su zai zo ya riska. Suna zaune a cikin Madinan nan, da sun ji an yi kira ko an yi wani yekuwa, to gani suke kaman kawai za a zo a cin musu ne a hukunta su. Hakanan suna firgita da zarar ayoyi sun sauka, suna tunani za a zo a yi bayani a kansu ne. A kullum ragwaye ne su, ba mutane ba ne jarumai. Ko menene aka yi wani motsi, gani suke kawai zai zo ya cin musu kuma ya halaka su. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa humul aduwwu fahdharuhum. Irin waɗannan mutane munafukai, to wallahi su ne cikakkun maƙiya. Maƙi bayyananne shine irin wanda yake ɓoye ƙiyayya, yana maka makirci, kai baka san abubuwan da yake ba. Wanda yake maƙi bayyananne maƙiyi ne shi ma, amma nashi al'amarin da sauƙi saboda kana iya fahimtar take-taken shi, za ka ɗau mataki. Amma wanda yake maka makirci a ɓoye ya maka illa, to su ne irin waɗannan munafukai Allah yake cewa humul adu, su ne cikakkun maƙiya, fahdharhum. Saboda haka ka guje su. Idan ka guje su kuma ka kula da su, ka san yadda za ka tafiyar da rayuwarka tattare da su, ba za su iya cutar da kai da komai ba da izinin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya la'ance su, qatalahumullah anna yufakun. Ta yaya ake kautar da su daga barin imani, daga barin bin Annabi alaihi salatu wassalam? Wannan tambaya ce da Allah ya yi, wato tambaya ce da ke nuna irin yadda halin munafukai ya kai. Gashi ana kiransu ga imani, ana jawo hankalinsu, amma kuma ba su yi, su kafirci ne suke kaiwa. Me yasa suke haka? To Allah ya sa mu dace. Akwai fa'idoji amma lokaci yayi. A farkon shiri da zai zo za mu ambace su, daga nan kuma sai mu shiga abin da ya rage na wannan sura ta Almunafiqun har zuwa ta. Kafin wannan lokacin nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له